الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 13, wadda ta yi daidai da 13 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda shi ya yi daidai da 23 ga watan uku, haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2400. Mun sake haɗuwa da ‘yan uwa a wannan majalisi namu a wannan masallaci na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na biyu a garin Illela a shiyar Kanikawa, kuma a wannan jiha ta ta Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci. Muna ƙara roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, ya kuma taimake mu wajen faɗin karanta daidai da kuma fassara daidai. Tafsirinmu na jiya mun aje daidai aya ta 143, wanda a yau za mu tashi 144 a cikin Suratul Baqara. Faɗin Allah Ta'ala da yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Faɗin Allah Ta'ala da yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, haƙiƙa mun ga jujjuyawar huskarka a sararin sama, kana ta kallon sama, ka ɗaga kanka ka dubi sama kuma ka saukar da shi. Kana ta wannan saboda kana tsammani, kana guri Allah ya saukan ma da wahayi saboda ka dubi alƙiblar da kai yadda da ita. Wannan bayani akan dalilin saukar wannan aya ya riga ya gabata tun jiya, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wata 17 a wata ruwaya, a wata ruwaya kuma ya yi wata 16 yana kallon Baitul Maqdis a matsayin alƙibla, wanda yana ta gurin kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya juyar da shi zuwa ga alƙibla ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Don haka wannan yasa ya yi ta kai kawo yana dubin sama saboda a saukan mai da wahayi a umartai da ya dubi wato ainihin ɗakin Allah mai alharma a matsayin alƙibla. Ana cikin wannan kuma sai Allah ya saukar da ayoyi da suke umurtarsa dangane da dubin alƙibla, dubin ainihin Ƙaba a matsayin alƙibla. To shine Allah yake ba labarin cewa haƙiƙa muna ganin kai kawan huskakka, juye-juyen huskakka a cikin sama, domin ya san da wahayi yana sauka ne daga sama, wahayi yana sauka ne daga Allah, shi ko Allah yana sama, ya daidaito akan al'arshinsa. Don haka sai ya ci gaba da kallon sama tsammanin mala'ika Jibril ya sauko mai da wahayi ya umurtai da inda ya kamata ya duba. Allah ce to falan walliyannaka, haƙiƙa za mu juyar da kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙiblatan tardaha, zuwa ga wata alƙibla wadda kai ka yarda da ita. Wace alƙibla ce? Alƙibla ce ta ainihin watan Ka'aba. Allah ya ce tardaha saboda dama shi Annabi yana gurin haka ta kasance, yana ainihin son a juyar da shi ya dubi waton alƙibla, a dubi ainihin Ka'aba. Don haka sai Allah ce za mu juyar da kai alƙiblar da kai ka yarda da ita, kai ka amince da ita. Daga nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da cikon ayar cewa fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Daga yau ya kai Annabi Muhammad, ka huskantar da huskarka ta dubi can ɓangaren ɗakin Allah mai alharma, shine watan Ka'aba. Ba shi kaɗai ba Annabi, Allah ce wa haythu ma kuntum, kuma duk inda kuke ku al'umma Annabi Muhammad, fawallu wujuhakum shatarahu, Ku juyar da huskokinku can ɓangaren ɗakin Allah mai alhurma, ku riƙa kallon Ka'aba a matsayin ainihin alƙibla. Wa innal ladhina utul kitaba, Allah ya ce lalle haƙiƙa wa'annan da aka baiwa littahi, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, suna sanar da cewa lalle wannan umarnin da aka baka gaskiya ne kuma daga Ubangijinka yake. Allah ne ya umarce ka da yin haka. Ko da kaji suna tsegumi, suna kai kawo, suna ainihin soke-soke, to wallahi tabbas sun sani wannan umarnin da aka baka gaskiya ne daga Ubangijinka yake, ba ra'ayinka ne ba, ba kawai ainihin son ka ne ba, a umarni ne daga Allah. Kuma Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, Allah bai kasance marabkani ba dangane da abin da bayu suke aikatawa. Allah yana sanar da dukkan abin da suke aikatawa. Mala yake cewa qad nara tahawula wajhika, haƙiƙa mun ga juye-juyen huskarka ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, fi jihati sama, kana kallon ɓangaren sama. Muna ganin yadda kake daga ainihin huskarka ya kai annabi Muhammad, kana kallon sama, marratan ba'da marra, shudi bayan shudi, ka duba ka dawo, ka duba ka dawo, kana ta gurin a sokan maka da wahayi. Kana yin wannan ne intizaran linuzulil wahayi, saboda kawai kana dakon saukan wahayi ilaika, zuwa gare ka, fi sha'anil qibla, wahayin da yake magana dangane da sha'anin alqibla. To Allah ya ce kai haƙuri, ka daure, kai haƙuri. Allah yana lallashin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ya ji yadda tsegumi ya cika garin Madina, ana ta tsegumi da manzon Allah da shi da sahabbansa. Fala nusarrifannaka, haƙiƙa za mu karkatar da kai, za mu juyar da kai, an Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis inda kake kallo tsawon wata 17. To za mu karkatar da kai daga can ila qiblatin tuhibbuha wa tardaha, zuwa ga alƙiblar da kai kana son wannan alƙiblar ya kai annabi Muhammad. Mun sani a cikin zuciyarka akwai ƙauna da soyayya zuwa ga ainihin Ka'aba. To za mu juyar da kai zuwa ga wannan alƙiblar da kake so kuma kake ƙauna, wa tardaha, kuma kake ainihin yarda da ita. Wahiya wajhatul masjidil haram, wajhatul masjidil haram ita ce fuska ko ɓangaren masallacin Allah mai alhorma, Makkata, wanda yake a garin Makka, au bi Makka, ko kuma wanda ke garin Makka. Fawalli wajhaka, don hakan daga yanzu ya kai annabi Muhammad, ka juyar da huskarka ilaiha, zuwa ga wannan alqiblat. Wa fi ayyi makanin kuntum, ku kuma a kowane wuri kuke, ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, wa adraktumus salata, kun kai niyyar sallah, fatawajjahu nahwa al-masjidil haram, a duk inda kuke to ku huskanci can ɓangaren ɗakin Allah. Idan kana ainihin yamma, to ka huskanci alƙibla a matsayin gabas, ka dubi alƙibla. Kowane ɓangare kake, wanda a kudu zai dubi alƙibla, wanda a yamma zai dubi alƙibla, wanda a gabas zai dubi alƙibla, wanda a kudu zai dubo dai Ka'aba, ita ce alƙibla. A duk inda musulmin duniya suke, in za su yi ibada za su fuskanci alƙibla, to za su fuskanci Ka'aba ne. Wannan kuma umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya umarci annabi Muhammad, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai ku kuma aka ce wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke ku al'umman musulmi, fa wallu wujuhakum shatrahu, to ku fuskantar da huskokinku nahwa al-masjid al-haram, can ɓangaren ɗakin Allah mai alhurma. Wa innal ladhina a'tahumullahu ilmal kitabi, lalle wa'annan da Allah ya ba ilimin littafi, min al-yahudi wan nasara, daga cikin Yahuda da Nasara, la ya'lamuna, wallahi suna sane da cewa lalle wannan umarni da Allah ya baka, anna tahwil al-qiblati, anna tahwilaka ila al-Ka'ba, suna sane da cewa lalle juyar da kai da Allah yayi zuwa Ka'aba huwa al-haqqu thabit, shine gaskiya wanda yake tabbatacce. Lalle sun sani juyawar da Allah ya maka, ka bar dubin Baitul Maqdis ka dawo zuwa ga dubin Ka'aba, wallahi gaskiya ne tabbatacce ne daga Ubangijinka. Fi kutubihim, wannan ma ya zo a cikin littafansu, Labarin haka zai kasance ya zo a cikin littafansu. Wa mallahu bi gafilin, Allah bai kasance marabkani ba, amma ya'malu ha'ula'il mu'taridina mu'tariduna al-mushakkikuna wa sayujazihim ala dhalika. Allah bai kasance marabkani ba dangane da wa'annan masu bijire ma dokokin Allah, masu shakku a cikin al'amarin addinin Allah. To Allah bai kasance marabkani ba dangane da abin da suke aikatawa. Kar ka ɗauka abin da suke na soke-soke da cin mutunci da cin zarafi na masu addini da addini, kar ka ɗauka Allah ya gafala, Allah bai sani ba. A'a, Allah bai kasance marabkani ba. Ya san abin da suke aikatawa, kuma ya san abin da suke faɗa na suka da cin mutunci zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad. Amma Allah yana ƙyale su ne kawai. Saboda mi? Saboda yana son ya kama su kamun da ba su iya kubcewa. Wa sayujazihim, kuma zai saka musu ala zalika akan wannan aikin da suke yi. Allah ya gafarta mana. Allah yake cewa wala in ataita alladhina utul kitaba.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Na'am.
وما أنت بتابع قبلتهم.
Na'am.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Na'am.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗammani daga watakila su kafirai ko Yahudawa da suke soke-soke suna iya karkatuwa su dawo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan alƙibla da Allah ta'ala ya umarce shi ya fuskanta. Idan ma yana tsammani, to Allah ya cire masa wannan tsammani. Sai Allah ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba, ka sani wallahi da za ka zo ma wa'annan da aka bai wa littahi bi kulli ayatin, da dukkan kowace irin aya, akan ka nuna musu muhimmancin binka a cikin wannan alƙibla, akan ka nuna musu darajar wannan alƙibla, akan ka nuna musu matsayin wannan alƙibla don su bi ka su ci gaba da ainihin huskantar Ka'aba a matsayin alƙibla. Allah ya ce ma tabi'u qiblatak, wallahi ba za su bi alƙiblarka ba, ko da ku sun san gaskiya ne. Kun ga Allah ya ba mu tabbacin cewa sun san umarnin da Allah ya yi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi alƙibla, ya dubi Ka'aba a matsayin alƙibla. Allah ya ce wallahi sun sani gaskiya ne daga Allah. To amma kar ka yi tsammanin tunda sun san gaskiya ne daga Allah, kar ka yi tsammanin cewa za su bi ka su baro tasu alƙibla su dawo alƙibla suna kallon Ka'aba. Kar ka yi tsammanin wannan. Wala in ataita alladhina utul kitaba, wallahi inda zaka zo ma waɗanda aka baiwa littahi bi kulli ayatin, da dukkan aya kowace iri, ka karanta musu da rana, ka karanta musu da daddare, ka karanta musu asirce, ka karanta musu bayyane, ka zo gaban gaba gadi ka karanta musu, ko da aike ko kowane irin sako, kowane irin usulubi zaka bi, in ji Allah, ma tabi'u qiblatak, su dai Yahuda nan da kake gani ba za su bi wannan alƙiblar taka ba. Don mi? Saboda rashin biyatta ba wai suna ganin abin ba daga Allah ki ba, a hatsar da ke cikin zukatansu zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad, da ƙiyayyar da suke a cikin zukatansu zuwa gare ka da addinin Allah da masu biyarka, shi ke sa ba za su bi ka a cikin wannan alƙiblar ba. Aga wannan kyama ce ta kangara da girman kai, inadan wata kabburan, akan girman kai ne da kuma ainihin watan a jin kai, shi ya hana masu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yanke manzan Allah tsammani. Don me? Saboda wanda baya da imani, wanda bushe, wanda ainihin zuciya ta bushe, ba alkhairi ce kuma alkhairi baya shiga, to duk abin da za ka karanta mai na aya na Alkur'ani daga Allah ba zai fahimce ka ba.
Ba zai imani da kai ba. La tughni al-ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Ayoyi da gargaɗi da zaka yi kai Annabi Muhammad ba sa amfanin mutanen da ba su da imani. Yahudawan da kake ganin ba su da imani, ba imani cikin zukatansu. Abin da ke cikin zukatansu shine hasada da kiyayya da gaba. Da hakan ba za su yi imani da kai ba, ba za su yi imani da alƙiblarka ba. Sai Allah ya ce kuma bayan wannan, wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ba ka kasance mai bin alƙiblarsu ba, har abada ba za ka bi alƙiblarsu ba. Tunda Allah ya juyar da kai zuwa ga wannan alƙiblar da ya baka umarni, to kuma har abada ba za ka bi wata alƙibla wadda ba wannan ba. Wannan kenan ta yi kama da qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana abidun ma abattu. Kowa ya riƙe nashi, ba za su bi ka ba a cikin wannan alƙiblar taka, kai kuma ba za ka bi su ba a cikin alƙiblar su ba. Kenan kowa ya riƙe nashi. La a'budu ma ta'budun, ba zan bauta ma abin da kuke bauta ba, wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba za ku kasance masu bauta abin da ke bauta ba. Ni ina bautar Allah shi kadai, ina kadai ta da bauta, na yadda a sama da ƙasa da tsakiya, gabar da kudu da arewa, ba wani abin bauta sai shi. Ku ko ba ku yi imani da wannan ba, kuna ganin akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba, kuna ganin akwai wasu haƙoƙi, akwai wani haƙƙi na Allah da ya kamata a jingina ma wani Allah wanda ba Allah ba. Ni ko ina tabbatar da dukkanin haƙƙi na bauta Allah ya kamata a alama shi. Don haka ku riƙe naku addini, lakum dinukum waliya din. To don haka gama laka qiblatuka wa lahum qiblatuhum, kai riƙe alƙiblarka inda Allah ya umarce ka da dubi, su ma su riƙe tasu. Ba wani gobe alƙiyama ya an zo, to nan za a rabi. Suna ganin su ne kan gaskiya, kai ko kana ganin kai ne kan gaskiya. Kai Allah ya saukan ma umarni daga gare shi ya ce ka dubi nan ga, to da haka kai ne akan gaskiya. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce kai ba za ka bi alƙiblar su ba, su ma ba za su bi alƙiblar ka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatihim, wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ba za ba kasance mai bi alƙiblar su ba, su ma ba za su kasance masu bin alƙiblar ka ba. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun, kuma Allah na'am, wa ma ba'dhum bitabi'i qiblata ba'd, sashen su ma su karan kansu, Yahudawan da Nasaran, Yahudawan da Kiristocin, wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, sashen su bai kasance mai bin alƙiblar sashi ba. Yahudawa ba sa bin alƙiblar Nasara, kamar yadda Nasara ba su bin alƙiblar Yahudawa. Ko a tsakaninsu akwai saɓani, akwai rashin yarda, akwai rashin ƙauna a tsakaninsu. Hakan kowanne daga cikinsu yana kawai karkata ne zuwa ga abin da shi ya imani da shi. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah ya ce wallahi idan ka bi son rayukansu dangane da sha'anin alƙibla, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka daga Allah na wahayi, bayan abin da ya zo maka daga Allah na ilimi, ya ce ga inda zaka duba, daga baya ka dawo ka bi son rayukansu, innaka idan lamina zalimin, lalle a lokacin ka zama cikin azzalimai. Wannan alkhitabu lin-nabi, magana ce ake da annabi, amma kuma almaradu bihi ummatahu, ana nuhin al'umma Annabi Muhammad. Don shi Allah ya sani Annabi Muhammad ba zai bi son rayuka, son ran kowa ma a duniya, balantana sani ran son rayukan Yahudawa ko Kristoci ko mushrikai ko abin da ya kama da su. Amma ana fuskantar da zancen ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da ake nufi al'umma Annabi Muhammad. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi idan ka bi son rayukansu ya kai Annabi Muhammad, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka daga Allah na ilimi, to lalle haƙiƙa innaka idan lamina zalimin, A lokacin ka zama cikin azzalumai, saboda zalunci ne ka ɗauki haƙƙin Allah, ka ɗauki umarnin Allah, ga inda Allah ya ce ka yi, ga aikin da Allah ya ce ka yi, ka bar abin da Allah ya ce ka yi, ka kama abin da wani ɗan adam mutum irinka ya ce ka yi. Yin wannan zalunci ne, ƙetare iyaka ne. Allah ya kare mu. Sai Allah yake cewa, wala mala yake cewa, wala in ji'ita ya Muhammad, wallahi in zaka zo ya kai annabi Muhammad, zaka zo ma allazina u'tu at-taurata wal injil, zaka zo ma wa'annan da aka baiwa at-taura da injila, inda zaka zo musu bi kulli hujjatin, da dukkan kowace irin hujja, ka karanta musu aya, ka karanta musu hadisi, ka karanta musu labarin tarihi, ka karanta musu kowace irin hujja da kake gani tana iya zamowa hujja akan su gane girman Allah, su gane lalle nan inda aka ce ka duba nan ne alƙibla. Inda za ka zo musu da dukkanin kowace irin hujja da ke wurinka. Allah ya ce wa burhanin, da kuma hujjoji, dalilai, ala an tuwajjihaka ila al-ka'ba fi salati, akan su huskance ka ko su huskanci inda kake huskanta zuwa Ka'aba, su huskanci alƙiblar Ka'aba a cikin sallah. Allah ya ce ma tabi'u qiblatak, ba za su bi alƙiblarka ba. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsammani ga wayannan bai Allah, ma tabi'u qiblataka, ba za su bi alƙiblarka ba, inadan wastikbaran, saboda ainihin kangara da kuma girman kai. Ba wai dan ba san gaskiya ne ba, a sun san gaskiya ne, amma saboda girman kai da kangara. Wa ma anta bitabi'i qiblatahum, kuma kai ba za ka kasance mai bin alƙiblar su ba, marratan ukhra, ka bar taka ka sake biya alƙiblar su wanda can da kana akanta. Wa ma ba'duhum bitabi'i qiblata ba'd, kuma su ba su kasance masu biya alƙiblar sashe ba, sashen su bai kasance mai biya ga alƙiblar sashe ba, kowane yana biya ga alƙiblar shi ce. Wala in ittaba'ata ahwa'ahum fi sha'anil qiblati, wallahi inda zaka bi son rayukansu game da sha'anin alƙibla wa ghairiha da waninta, ba'da ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka da ilimi, bi annaka 'ala al-haqqi, bayan ilimi ya zo maka akan cewa kai ne kan gaskiya, wa hum 'ala al-batil, kuma su ne akan ƙarya, innaka hina izin, lalle kai annabi Muhammad a wannan lokaci lamina adh-dhalimin, kana cikin adh-dhalimai. Ko kuma kai da ka bi son rayukan Yahudawa ka bar abin da Allah ya sokan maka, kai musulmi, to lalle kana cikin azzalumai. Wa fi hadha, malan sallallahu alaihi yake cewa a cikin wannan tahdidun, akwai tsoratarwa, wa wa'idun, akwai kacewa, liman yattabi ahwa al-mukhalifina li shari'ati al-islam, ga wanda yake ƙoƙarin biyar waɗanda suka saba ma shari'ar musulunci kullun. Wannan a wannan aya Allah yana tsoratar da mu ne, yana kuma yi mana alƙawalin azaba ga dukkan wanda ke biyar Yahudawa da suka saba ma ƙa'idodi ko shari'ar musulunci. Ka ce za ka aji naka addini da taka ɗabi'a da ainihin taka tarbiyya da naka ɗabi'o'i masu kyau, ka kama ɗabi'o'in Yahuda da Nasara. To wannan ana ainihin nuna maka Allah yana tsoratar da kai ne dangane da musibar da za ka samu. Allah yana mana ahir, yana tsoratar da mu, yana nuna mana munin biyar Yahudawa a cikin kowane irin al'amari. Tun farko tsakanin Yahudu da Musulmi, tsakanin gaban ne da yamma, in suka yi nan musulunci ne yake yi, ba inda muke da alaƙa da su. Ɗabi'arsu daban, halayensu daban, ɗabi'o'insu daban, addininsu daban, komi nasu daban da na musulmi. To ba yanda za a yi kai musulmi ka aje naka ka ce nasu za ka aro. In ka yi wannan ka yi zalunci, domin naka ya yi kyau, naka ya yi ma'ana, daga Allah yake, Allah ya umarce ka za ka yi, ka samu lada, ka samu kusanci ga Allah. Shi ko in ka yi wancan za ka nisanta ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce,
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Na'am.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ce alladhina atainahumul kitaba, lalle wa'annan da muka baiwa littahi, Yahudawa da Nasara, ya'rifunahu, suna sanin manzon Allah, sun san Annabi Muhammad, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi zance, ya ainihin yi magana da irin uslubi irin nasu, domin Larabawa in suna son su nuna maka ingancin abu da ƙwarewa cikin sanin abu, sai a ce wane ya san abu kamar yadda ya san 'ya'yansa, ko wane ya san kaza kamar yadda sai ɗansa. Wannan zance ne da suke yawan yi idan suna son su nuna ma gaskiya al'amari. To shine sai Allah ya yi zance da irin uslubi irin nasu, cewa allazina atainahumul kitab, lalle wa'annan da muka baiwa littahi, Yahudawa da Nasara, ya'rifunahu, sun san Annabi Muhammad, domin sun karanta sifofin Annabi Muhammad a cikin Attaura, kuma sun karanta sifofin Annabi Muhammad a cikin Injila. Ba wani abu da aka ɓoye musu. Annabi Isa ya ba su labari, Annabi Musa ma ya ba su labari, da sunansa da halayensa da ɗabi'unsa da komai nashi. Wallahi an ba su labari, kuma sun karanta, sun sani, sun haddace. Don haka sun san manzan Allah, sun san shi ne manzan ƙarshe, sun san shi ne Annabi Muhammad, sun san shi ne Ahmad da Allah ya ba su labari a cikin Attaura, shi ne Ahmad da Allah ya ba su labari a cikin Injila. Don haka Allah yake cewa a wani wuri: النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا في التوراة والإنجيل يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. Allah ce suna imani da annabin nan da yake ummi, alladhi yajidunahu, wannan da suka same shi, maktuban indahum, yana rubuce a wurinsu, ma'ana a cikin littattafansu yana rubuce. Shi wannan annabin daga cikin halayensa da ɗabi'unsa, yuhillu lahum at-tayyibat, ya zo ne saboda ya halatta musu at-tayyibat, ababe masu daɗi, ababe masu kyawo, masu ƙara lafiya, masu ƙara inganci. Malamai suka ce wannan shine dalili akan cewa dukkan abin da yake khaba'ith Annabi ya haramta shi. Dukkan abin da yake cutarwa idan ka ci shi, Annabi ya haramta shi. Don daga cikin sifar Annabi da halayensa, ya zo ne don ya halatta muku daɗaɗan ababe, ababe masu kyawu, ababen da ba sa cutar da ku. Yana cikin dalilan da malaman da ke bayani irin su Ibn Baz da ya rubuta littafi akan haramcin shan taba, Tahrimud Dukhan, yana daga cikin ayoyi da malam ya kawo a matsayin dalili cewa shi Annabi Muhammad ya zo ne don ya halitta muku ababe masu kyawu. Kenan mi wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta musu abin da yake khaba'ith ne. Me khaba'ith? Abin da yake cuta ne. Me khaba'ith? Abin da zai cutar da dan adam. Taba tana ciki, tana cutar da dan adam a gangan jikinsa. In ya shata za ta ainihin cutar da shi. Malai ce to wannan aya tana nuna haramcin shan taba ko haramcin dukkan wani abin da za ka sha ya cutar da kai. To ashe kenan sun karanci sifofin Annabi da tarihin Annabi. Ƙur'ani ya ba mu labari cewa an ba su labarin manzan Allah, an ba su labarin halayen manzan Allah. Don haka Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu. Sun san manzan Allah, suna sanin halayen manzan Allah da ɗabi'o'insa da komai nashi, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Ai ba zai yi a ce ka haihi ɗa ba, kare ni ɗa ya tahe gabanka, a ce kun baka san shi ba. Ka san halayensa, ka san ɗabi'arsa, ka san kirkinsa in mai kirki ne, ka san ainihin watan muguntarsa in mugu ne.
To kamar yadda uba ya san ɗansa, haka Allah ya ce Yahudawa sun ka san Annabi Muhammad. Kamar yadda uba ya san ɗansa, haka Nasara Kiristoci suka san Annabi Muhammad, saboda sun karanta a cikin littafansu. Wa inna fariqan minhum, sai dai ha wani yanki daga cikinsu, su Yahudawa da Nasara, la yaktumuna alhaqa, wallahi suna ɓoye gaskiya ne, min na'ati Muhammad, irin sifofin Annabi Muhammad. Sun ɓoye labarin Annabi Muhammad, sun ɓoye sifofin Annabi Muhammad, don kada mabiya su sani, su fahimta, su gane cewa lalle wannan annabin shine annabin da Allah ya aiko, shine annabin da Annabi Isa ba labari, shine annabin da Annabi Muhammad da Annabi Musa ya ba labari. Sun ɓoye wannan. Malamansu al-ahbar, manya-manyan malaman Yahudawa sun san da wannan, manya-manyan malaman Kiristoci sun san da wannan, amma Allah ya ce sun ɓoye. La yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, dama al'adar su ce. Akan wannan ne Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka. Yace innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah ce lalle haƙiƙa innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati, lalle wa'annan da suka ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu dangane da gaskiyar annabi, dangane da zamowar manzan Allah a matsayin manzo daga Allah, suka ɓoye min ba'di ma bayyanahu lin-nas, bayan mun bayyana mutane wannan ilimin. Allah ce to masu wannan aki, masu ɓoye ilimi bayan Allah ya saukar da shi, ula'ika yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu albarka. Ina ma'anar la'ana daga Allah? Wato ana nuhin Allah yana nisantar da rahamarsa da ƙaunarsa da tausayinsa da gare su. Shine ma'anar ula'ika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Dukkan masu la'anta suna la'anta su. Allah ya la'ance su, kuma dukkanin masu la'anta a cikin mala'iku sun la'ance su, dukkanin masu la'anta a cikin mutane sun la'ance su. Allah ya la'ance su, mala'iku suna tsine musu albarka. Kuma sai Allah ya ce wa yal'anuhumul la'inun, mutane ma za su tsine musu albarka. Aka ce a yaushe? Wasu malamai suka ce alƙiyama za a tashi alƙiyama a tara mutanen farko da na ƙarshe, a gaya musu ga abin da wa'annan suka yi. Allah ya umurci mutane su tsine musu albarka a gaban Allah gobe alƙiyama. Don haka ɓoye ilimi sifa ce ta Yahudawa, ɗabi'ar Yahudawa ce, aikin Yahudawa ne. Sun ɓoye ilimi, musamman ilimin da ya zo a cikin Attaura na labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yaktumuna alhaqa, suna ɓoye gaskiya inji Allah. Wahum ya'lamun, alhali sun san gaskiyar, suna sana cewa lalle wannan al'amarin gaskiya ne daga Allah, amma su ɓoye. Don haka Allah tsine musu, yalla an ce su. Kuma ba su kaɗai ba, duk wanda ya bi hanya irin tasu, duk wanda ya bi tafarki irin nasu, wanda Allah ya ba ilimi ya ɓoye wannan ilimin, shi ba Allah zai la'ance shi, Allah zai tsine masa, mala'iku ma za su tsine masa. Sai Allah ce illal ladina tabu wa aslahu, sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara halayensu, suka dawo suka bayyana, wa aslahu wa bayyanu, ko suka yi bayani. Sai Allah ce wa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta musu. Allah ya gafarta mana. Sai ma da ya ce allazina atainahumul kitaba, wa'annan da muka baiwa littahi at-taurata wal injil, muka ba su at-taura da injila, min akhbaril yahud, daga cikin ahbaril yahud, manya-manyan malaman Yahudawa, wa ulama'in nasara, da kuma manya-manyan malaman Kiristoci, ya'rifuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sun san Annabi Muhammad, bi awsafihi al-madhkura, sun san manzon Allah akan sifofinsa waɗanda an ka ambata, fi kutubihim, a cikin littattafansu.
Sun san manzan Allah sani na haƙiƙa ne. Mithlu ma'rifatihim, misalin sanin su bi abna'ihim akan ɗiyansu, irin yadda suka san ɗiyansu, suka san halayen ɗiyansu, suka san sifofin ɗiyansu, to haka suka san halayen annabi da sifofin annabi. Wa inna fariqan minhum, kuma lalle wani yanki daga cikin su, la yaktumuna alhaqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna sidqahu, alhali sun san gaskiyar manzon Allah. Sun san manzon Allah manzo ne daga Allah, sun san mai gaskiya ne, sun san amintacce ne, ba su taba ka ainihin kama shi da ƙarya ba. Kuma wannan tana daga cikin alamomi da aka karanta musu a cikin Attaura, cewa manzon nan da zai zo lalle mutum ne mai gaskiya, amintacce ne. Wannan alama tana daga cikin babbar alamar Annabi Muhammad, kasancewarsa mai gaskiya. Saboda gaskiyarsa, kafin a aiko shi manzo suna ma kira ne Al'amin, amintacce ne, mai gaskiya ne. Shi ne sa sarkin Habasha da ya tahin jarrabawa ya gano shi wannan annabin da kuka ce yana suka ku, yana zagin ku, yana kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya wannan manzon yake? Saboda shi ya karanta abin da ke cikin Injila, ya karanta abin da ke cikin littafansu da aka saukan musu, kuma an bayyana musu sifofin shi wannan annabin ga yadda yake. Daga cikin tambayar da yake ma Ƙuraishawa lokacin da suka zo don a ba su wa'annan bayan Allah da suka yi hijira daga ainihin Maka suka je Habasha, sai ya tambaye su ya ce, wannan annabin, wannan mutum da kuke kirarin cewa annabi ne, kuna cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ina so in tambaye ku, shin kafin ya zamo annabi kun taɓa samun shi da ƙarya? Maƙaryaci ne ko mai gaskiya ne a cikinku? Suka ce a'a, wallahi tun kafin ya zamo annabi mai gaskiya ne, amintacce ne, har ma muna mai laƙabi da Al'amin. Ya ce to naji, wannan annabin shin manya-manyan mutane, sarakuna, masu mulki suke biyarsa ko kuma ƙasƙantattun mutane a cikinku, talakawa suke biyarsa? Suka ce a'a, talakawa ne suke biyarsa. Shi wannan annabin da me yake umarta ku? Me ya ce ku yi? Suka ce ya ce mu yi sallah, ya ce mu sarar zumunci, ya ce mu yi kaza, ya ce mu yi kaza, ya ce mu yi kaza. Wannan sarkin ya ci gaba tambayoyi, yana musu tambayoyi daidai abin da ya karanta na sifofin manzan Allah a cikin Attaura. A ƙarshe bayan sun ba da amsa, ya ce dukkan wa'annan tambayoyi da ni muku kuka bani amsa, wallahi ban san wata sifa wadda aka ba da labari a cikin Attaura ba wanda wannan bawan Allah ya tsallake. Duk abin da tambaye ku haka aka ba da labarin annabin ƙarshe da zai zo shi na da wa'annan sifofi. Allah ya gafarta mana. Kinan sun riga sun san sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun ɓoye ne. Allah yake cewa alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك.
Na'am.
فلا تكونن من الممترين.
Abinda muka saukan maka ya kai Annabi Muhammad, alhaqqu min rabbika, gaskiya ne daga Ubangijinka. Allah yana tabbatar da abinda aka saukan ma Annabi Muhammad na wahayi na Alqur'ani, wallahi gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka yake, ba tatsuniya ce ba, ba asatirul awwalin ce ba, gaskiya ce daga Ubangiji. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka zamo cikin masu shakku ya kai Annabi Muhammad. Al-khitabu lin-nabi wal maradu bihi ummatahu. Ana magana da annabi, amma kuma ana nuhin ku ake nuhi, ku al'umma Annabi Muhammad. Wallahi Allah ya sani Annabi Muhammad bai taba shakka ba a cikin abin da aka saukan masa, amma ku Allah yake nuhi. Alhaqqu min rabbika, abinda aka saukan ma gaskiya ne daga Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka zama cikin masu shakku ya kai musulmi. Abinda aka saukan ma Annabi Muhammad gaskiya ne, kar ka zama cikin masu shakka, kar ka yi kwankwanto. Idan ma shaɗan ya zo yana son ya gwada ma ka yi shakku ko kwankwanto, ka ce amantu billah, Na yi imani da Allah. Don hadisi ya tabbata cewa shedan yakan zo ma ɗayanku ya daƙa jiha mai wasawasi, yana mai tambaya, shi Allah nan da aka ce Allah ne, to shi waye halicce shi, waye kaza, waye kaza? In ya tambaye ka nan sai ya gurgusa har ka kai ya kai lokacin da zai jefa ma shakku a cikin zuciyarka. To annabi ya ce idan ɗan adam ya samu kansa cikin irin wannan tunani, shi ɗan yana gwada mai cewa to wai kaza, to shi kaza wai shi, to shi kaza wai shi. Sai manzo Allah ce ka ce amantu billahi rabban, na yi imani da Allah shine ubangiji, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Sai ka cire makanka wannan shakkun da kunkwanto. Allah ya mana ahir kan mu kasance cikin masu kunkwanto da shakku cikin abin da aka so kan mu annabi Muhammad. Alladhi unzila ilayka ya Muhammad, abin nan da aka sauka gare ka kai annabi Muhammad, huwa alhaqqu min rabbika, gaskiya ne daga ubangijinka. Fala takunanna min ash-shakin fihi, kada ka zama cikin masu kwankwanto ko shakku a cikin abin da aka saukan maka. Sai Allah ya ce wali kullin
ولكل وجهة هو موليها.
Na'am.
فاستبقوا الخيرات.
Na'am.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Faɗin Allah ta'ala da muka karanta, alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wasu malama suka ce alhaqqu min rabbika, abinda muka urce ka naka dubi alƙibla gaskiya ne daga ubangijinka. Wala takunanna minal mumtarin, kar ka kasance cikin masu shakku game da dubi alƙibla. Wasu suka ce alhaqqu min rabbika ana nihin alqur'ani, gaskiya ne daga ubangijinka. To har ila yanzu dai Allah ta'ala ya sake juyo muna da bayanin dai alƙiblan nan. Kar ku manta Allah ya ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Sha'anin alƙibla ha wani abu ne mai girma, wani abu ne mai tayar da hankali. Illa ala alladhina hada Allah, sai wa'annan da Allah ya shirye da su. Allah ya shirye da mu. Da haka ba mamaki Allah ta'ala yana ci gaba da bayyana mana gaskiyar wannan al'amari. Sai ce wali kullin wujhatun huwa muwalliha. Wali kullin ya tabbatar ma kowace al'umma, kowace al'umma tana da wujhatun, alƙibla wadda an ce ta duba. Kowace al'umma da Allah ya turo a doron duniya, Allah ya ce tana da ainihin alƙibla. Huwa muwalliha, kuma ubangiji shine wanda yake juyar da su wannan al'umma zuwa ga wannan alƙiblat. To menene abinci ce ku ce dan an juyar da al'umma annabi Muhammad zuwa ga alƙibla ta Kaaba? Kamar wannan raddi ne Allah yake mai samma masu soke-soke akan sha'anin alƙibla. Wali kullin wujhatun, kowace al'umma tana da wujhatun, jihatun, wani ɓangare, wata alƙibla inda an ka juyar da ita, inda an ka ce ta duba. Kuma ba karan kanta ne take duba inda take dubi ba, a'a, huwa muwalliha, shi ubangiji shine wato wanda yake juyar da ita wannan al'umma zuwa ga wannan alƙiblat, kamar yadda Allah ya juyar da annabi Muhammad da al'ummarsa zuwa ga ainihin alƙibla ta ainihin Kaaba. Don hakan ga tun da Allah shi adda alƙibla te kuma shi ke juyar da mutane akan ta, to fastabiqul khairat, ku yi gaugawa, ku yi tsere-tsere, ku yi rigangantu zuwa ga aikata alkhairi. Menene alkhairi anan ga? Ku yi gaugawa wajen huskantar alƙiblar da Allah ya ce ku duba. To dama tsere-tsere da yin gaugawa zuwa ga aiki alkhairi ai ɗabi'ar mutanen kirki ce, tunda sun sani Allah ya umarta su cewa sari'u ila maghfiratin min
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات.
Allah na cewa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah ya umarci mu'mini da su yi gaugawa, su yi tsere-tsere. Sabiqu ila maghfiratin ko sari'u? Na'am.
Ku yi gaugawa, ku yi tsere-tsere zuwa ga samun gafara Ubangijinku da kuma wata irin aljanna, arduha samawati wal ard, wadda Allah ce faɗin ita wannan aljannar faɗin sammai da ƙasai ne. Uiddat lil muttaqin, Allah ya tattalanta ne kawai saboda mahajin tsoron Allah. Kenan tsere-tsere da rigangantu wani ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Dan ya ce wasabiquna sabiqun ko a wani wuri, ulaikal muqarrabun, wanda suke tsere-tsere suna rigangantu duk lokacin da aiki alkhairi ya zo, suna rigangantu wajen wa zai aikata wannan aikin alkhairi, ba mai yaddar a bar shi wajen aikata aikin alkhairi. Haka sahabban manzon Allah suke sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da Allah ya kira Annabi Muhammad ya kira zuwa ga aiki alkhairi, suna tsere-tsere, suna rigangantu. Don haka Allah yake cewa wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin ayyukan alkhairi masu rigangantu, masu tsere-tsere, su yi tsere-tsere, su yi rigangantu, su yi competition wajen aikata aikin alkhairi. Wajen aikata aikin alkhairi, ya ku yan uwa, abinda ake so a yi tsere-tsere, a yi musabaka, a yi competition. A ciki ne aka yadda mu yi hafizar juna a cikin aikin alkhairi. Wani Allah ya bashi arziki, yana ciyar da arzikin na fi sabilillahi sirran wa alaniya, to kai ma kai ta guri, kai ta fata Allah ya baka arziki, kai ma kai irin aikin da yake yi, ko kai aikin da ma da hina shi. Wannan shine ɗabi'ar mutanen kirki. Don haka Allah yake cewa fastabiqul khairat, ku yi rigangantu wajen aikata ayyukan alkhairi. Ba ma sha'anin alƙibla ba, dukkanin wani aiki wanda za ku samu rahamar Allah, ku samu gafarar Allah, ku samu ainihin tausayin Allah, to ku yi rigangantu wajen aiwatar da wannan aiki. Kuma Allah ce aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. A duk inda kuke, sama ko ƙasa, ɓoye ko bayyane, ya'ti bikum Allahu jami'a, Allah zai zo da ku gaba ɗaya. Allah zai kira ku, za ku zo gaban Allah a duk inda kuke, inji Allah. Domin babu inda za ku ɓoya inda Allah bai san da ku ba, duk inda kuke Allah san da ku. Kuma gobe alƙiyama Allah zai tara kowa. Allah ya gafarta mana. In ya zo da ku kuma a gabansa zai binciki ayyukanku ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai, yana da iko ya zo da ku, ya bincike ku, kuma ya muku sakayya akan aikin da kuka yi gobe alkiyama. Allah shi da wannan iko. Allah yake cewa wa min haisu
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Na'am.
وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce can da muka karanta wali kullin ujhatun huwa muwalliha. Malaki cewa wali kulli ummatin min al-umami, ya tabbatar ma kowace al'umma daga cikin al'ummomi qiblatun, suna da alqibla, yatawajjahu ilaiha, wadda suke huskanta, kullu wahidin minha, kowace daga cikin su, kowace al'umma tana da ainihin alqibla da take huskanta fi salatiha, a cikin sallarta. Fabadiru ayyuhal mu'minun, don haka ya kuma su imani ku yi gaugawa, ku yi sauri, mutasabiqina, kuna masu gangantu, ila fi'ilil a'mali salihah, zuwa ga aikata ayyukan kirki, allati ja'akum biha dinul islam, ayyukan da addinin musulunci suka zo muku da su. Ku zo ku yi sallah, ku zo ku yi azumi, ku zo ku yi ayyukan alkhairi wanda musulunci ya zo da shi. Wasa yajma'ukum Allah, kuma da sannu Allah zai hada ku, zai tara ku jami'an gaba ɗaya yawmal qiyama, ranar tashi alqiyama. Min ayyi mawdi'in kuntum, daga kowane irin ɓangare kuke, kowane iri, kowane ɓangare kuke, Allah zai zo da ku. A wani Allah ke cewa wa in kuntum fi burujin mushaida ko aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah yake cewa aina ma takunu, duk inda kuke, yudrikkumul maut, mutuwa za ta riske ku. Mutuwan nan kuma ita ce hanyar da Allah zai tara ku, ya haɗa ku a gabansa. To mutuwa za ta iske ku walau kuntum fi burujin mushayyida. Allah ya ce ko koda kuna cikin benaye maɗaukaka waɗanda suka yi sama, hawa bayan hawa, to Allah zai tura wannan mutuwar ta ɗauko ku. Shine sa wani bawan Allah a cikin Bani Isra'il, laihinsa ya yawa, ya saba ma Allah, ya yi laihi dare da rana, kuma yana jin tsoron haɗuwa da Ubangiji, don ya san ranar haɗuwar Ubangiji to ta ɓaci. Ya yanke ƙauna daga samun rahamar Ubangiji. Don hakan ga ya tara iyalinsa, ya ce abin da yake buƙata, idan ya mutu a yayyanke namansa guntu-guntu, a busar da wannan naman, in ya bushe a dake shi ya koma gari, sannan a sheƙe shi, a zo cikin teku ma. A wata ruwaya ya ce a sheƙe shi fil bahar, saboda abin da wa Allah ina jin tsoron haɗuwa da shi. Wallahi ranar na haɗu da Allah to lalle ko akwai abin nan. Don haka ba na son kwata-kwata ba ya haɗu da Allah. Kaga shi wannan ya yadda ana haɗuwa da Allah ko? Kuma ya yadda abin da ya ma Allah ba daidai ba ne. Akwai alkhawf, tsoro na haɗuwa da Ubangiji a cikin zuciyarsa. Wannan bawan Allah ko sai ya mutu, aka yayyanke namansa, aka busar da shi, aka sheƙe shi kamar yadda ya umarni, aka kuma ainihin sheƙe shi. Yana tsammanin ba zai haɗu da Allah ba in an yi wannan aiki. Sai gashi bayan duk abin da aka yi, Allah ya tattaro namansa da ƙasusuwansa da komai nashi, Allah ya tayar da shi a barzahu, yana cewa ga kahon haɗu da kai, kana tsammanin ba za mu haɗu da kai ba? Sai ce ya Allah, wallahi na yi wannan ne don jin tsoron haɗuwa da kai, saboda abin da ni ba daidai ba ne, na yi malahi, ina jin tsoron haɗuwa da kai, ranar haɗuwa da kai to lallai akwai tashi hankali, shi ne sanin ƙaunaci ma ba zan so haɗuwa da kai ba. Ya ce to saboda wannan abin da ke cikin zuciyarka na jin tsoron haɗuwa da mu, mun gafarta ma duk abin da ka yi. Shi kenan Allah yana son ya gwada mana ba wata hanya wadda za ka bi wadda za ta hana ka haɗuwa da Allah. Wallahi duk abin da kai sai ka haɗu da Allah. Kuma ka tuna lokacin da za ka haɗu da Allah, kuma ka saka wannan tsoro a cikin zuciyarka, amma kuma kar ka yanke tsammani daga samun rahamar Allah, saboda Allah ya kira ya bayansa, ya ce ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku wa'annan da suka yi laihuka, suka yi sabo, suka saba ma Allah dare da rana, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanki ƙauna daga samun rahmar Allah. Ka ce kai kam laihin da kai to ni ka wallahi shikenan, ni wallahi wani na sani da na zo na Allah ni na san wata ni a to wannan laifi ne. Duk abin da ka yi wa Allah ka sa ran ka yi fatan Allah ya gafarta ma. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, don me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah.